Kaya domin su kare tsiraicinsu. Sunansa ya fara da J sannan kuma ya ƙare da R. Bari na gani, ƙwaƙwalwarka tana ja? Shin za ka iya gano saurayin da ya sace zuciyata?
Shi wannan ɓarawa ko da ya sata ya fi ƙarfin ya faci zuciyarki. Sai dai face ki gaba ki ɗaya domin ba ƙaramin ɓarawo ba.
Kai, kai, amma wayan nan ta yi kyau. Gaskiya yaron nan yaron kirki ne. Gashi daga haɗu ku ko da ƙyawa ku ba, amma ya fara miki abin arziki.
Gaskiya ne Umma, ai Jabir mutumin kirki ne, saboda ina ganin ma ya cancanta ne zaman aure da shi.
Gaskiya ko ya kamata. Amma fa ki hankali. Wannan wayar ki ɓoye ta kan mahaifinki ya gani. Kin san halin shi.
Insha Allah zan ɓoye, ai ni sai yanzu ma na tabbatar ashe Abba ni takura min ma yake yi.
Wallahi ashe kin fara ganewa.
Bayar Allah, magana nake miki.
Wai malam me ya haka ne? Sai bi na kake ta faman yi, me kake nema ne, me kake buƙata ne?
Lafiya kalau, ni ba wani abu nake nema a wajenki. Illa dai na shaida ki ne, ba ke ce kwanaki na cece ki hannun saurayinki ba? Ke cewa kin tuba da bariki zaki koma gida, yanzu nan ai ba gidan mutanen arziki ba ne zaki shiga.
Ah, haka ne fa. Na yi niyan komawa gida na ga kuma ba zan iya ba, kawai na ga barikin ta fi min daɗi shi yasa.
To bari in gaya miki, ki ji tsoron Allah domin wallahi wannan rayuwar ɗan ƙalilan ce. Kar ki sake ki mutu kina kan wannan layi. Ki koma gida gaban iyayenki ki kanki faɗa. Domin Allah subhanahu wata'ala
Ya tsine wa mutanen banza irin ka. Tsohon najadu. Oke, dama ashe neman ta kake yi? Shi yasa ranar kace ce ta a hannuna? Munafuka?
Ke ɗan ban in ja mana sai wani banka kanki hayaƙi kike.
Ya ƙawaye na? Ana ta kitson kenan. To ya kuke? To madalla. Ah, mutanen na ana ta harkar kenan. Da to sannu.
A yadda bas.
Aya aka yi?
Kin shigo kenan.
Na shigo mana.
Zauna mu ɗora daga inda muka tsaya.
Okay, to ba damuwa.
Ke kin fiye sauri. Guys ne suke jira na, zan dawo mana. Ke dai Allah ko da yaushe zaki iya gani na, kawai dai ki tanadan mana abin nan, kin gane? Yawwa ba yawa. Yawwa.
Bawan Allah, ya kamata ka tsaya ka yi bincike kafin ka yanke hukunci.
Kan baki! Kai lokacin da ka yanke hukuncin a kaina bincike kai?
Kamara?
Na mare ka. Ko ka manta cewa a baya ni ma ka taɓa mariya. Na tsani tsofaffin banza irin ka. Na tsani tsofaffin najaru masu bin ƴaƴan mutane ƴaƴan cikinsu suna lalatawa.
Wai me yake damun ka ne? Eh, kai me yasa baka ganin darajar tsoho? Baka ganin daraja na gaba da kai? Me yake damun ka ne?
Kinga, ƙyale shi, ƙyale shi. Ba dai ni ya mara ba, in Allah ya so yadda za ka ga abin da zai faru sai kai nadama wallahi.
Tsofaffin arziki ake mari ai nadama, amma ba tsofaffin banza irin ka ba. Kuma na mare ka, kai duk abin da za ka yi.
Ni ba zan ja in ja da kai ba. Amma dai za ka san ka aikata ba daidai ba.
Har wani mutunci gare ka? Kana yau a gidan karuwa?
Na ce ka daina bibiyata, ka ƙi ka daina bibiyata ko? Me ya matsalar ka da ni ne? Na ce ka daina zuwa inda nake, ka daina zuwa inda nake, ba na son ka, ana dole ne?
Kin yi mamaki ko? Na biyo inda kike. To bari ki in gaya miki gaskiya. Ba zan daina bibiyan ki ba. Kuma duk inda kika shiga a duniya, wallahi suna bi ki.
Ai ko za ka sha wahala.
Ke malama.
Ai ƙarya ne ba wannan datar waye biyo ki? Me ne?
Wani ne ban san shi ba.
Da Allah malama zo mu wuce saurara mana.
Ya aka yi ne kai?
Fito mu tafi.
Wallahi ba zan bi ka ba, wallahi ban san shi ba. So yake ya cutar da ni.
Kai ƙarya ne, zuru ba ta cin zuru fa.
Ban san ka ba.
Zan ma gware.
Ka san ya muke da ita ne wai?
Allah wala kama gaban ka fita ko.
Sai nema abin da baka taɓa tunani a rayuwarka ba.
Wallahi turo na akai.
Shashashin banza, shashashin wofi.
Amfanin zunubi romansa.
To bari ki jin gani tsohuwa, ki jawo ɗan kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Da kin zo lokacin da muka yi bariki, da na nuna miki ke ƙaramin yar bariki.
Ka ji masa mutunci, mu tawo muna tafiya, mu ce mu ka ce ba mu ba, ka kira mu ka ce ba mu ba.
Ka bari
Ina ba mu.
Rasa kunya.
Jin mu koshi jifa ina ni ina wannan ya. Kai wannan yaro kai kai.
Hakkin maƙwabtaka dama na zo sauke ni.
Rasa kunya.
Kana wani fizge-fizge, kana wani.
Ni ai ban ga lokacin yin sallama ba baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan dan tamulin yaron nashi.
Karamin ɗan iska, ƙaramin mara mutunci, wa ya gaya ma bari na gabas? Mu muke razana ƙato, mu razana ƙatuwa, ƙaramin mara mutunci kawai.
Baba, baban maciji.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa DZ Hausa TV, a nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku.
Ɗan Daudu maciji.
Rasa kunya.
Sunana Sakaran Waƙa, kuma sunana na gaskiya Yusuf Yakubu. To kar ku manta, ni ne wannan mawaƙin naku wanda nake ba ku nishaɗi a koda yaushe mai I love you aunty. To kamar yadda na sanar muku zan kawo muku waƙa ta 'Yar Ɗagwas. To ga kaɗan daga cikin waƙar ɗan 'Yar Ɗagwas kafin bayan sallah a sake ta. Kuma zan daɗe muku godiya irin tawa, thank you easy baza moza Ingila. Ku neme ni a channel ɗina Sakaran Waƙa TV. Na gode. Kar ku ji ni kuma na shiru, to ba shiru ne ba ni kuma na yi, saboda yanayin canjin kuɗi da canjin zaɓen nan da aka shiga da yanayin zaɓen nan kai da aka shiga, shi yasa kuka ji ni. To na dawo da ƙarfi na, kuma ku kalli 'Yar Ɗagwas za ta ba ku nishaɗi fiye da inda ba kwa tunani. Shi isa kuma waƙoƙi na in Allah ya fi da guda huɗu suna nan ɗaya bayan ɗaya zan sako muku. Kuma album ɗina ɗin nan mai suna 'Yar Ɗagwas, kar ku manta ku bibi fa channel ɗina Sakaran Waƙa TV. Na gode.